الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار ومن غضب العزيز الجبار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى درس منا تفسير القرآن mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wata Ramadan, a cikin wannan masallaci na Al'ansar da ke nan Taduwa. Yau za mu tashi kan aya ta 50 a cikin Suratul Mu'minun. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Muna 22 ga wannan wata na Ramadan na shekara ta 1447 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya yi daidai da 11 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa muka kuma sanya ɗan Maryama, ma'ana Annabi Isa alaihi salam, wa ummuhu da mahaifiyarsa, ayatan, wata aya, wa awainahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in, kuma muka zaunar da su a wani wuri jigawa, zati qararin, mai daɗin zama, wa ma'in, mai kuma idanuwan ruwa ta ko'ina. Imam Ibn Kathir yake cewa يقول تعالى مخبرا عن عبده ورسوله عيسى بن مريم عليه السلام أنه جعلهما آية للناس. الله تعالى yana ba mu labari akan bawansa manzansa Isa ɗan Maryam cewa ya sanya shi da shi da mahaifiyar shi su zamanto aya ce ga mutane, ma'ana hujja ce qati'a, yankakkiyar hujja, ala qudratihi, akan kudura ta Allah, ala ma ya sha, akan duk abin da ya so. Irin yadda Allah ta'ala ya kaddari samar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi Annabi Isa da mahaifiyar shi, Allah ya yi haka ne don su zamanto wani dalili, wata hujja da za mu gano ƙudura ta Allah yankakkiya, mulki na Allah akan wato aikata abin da ya so.
Kamar yadda ya samar da Annabi Isa alaihi salam daga mahaifiya ba tare da mahaifi ba, shi mai iko ne akan komai da komai. Shi yasa idan muka duba shari'a, kamar yadda bayani ya gabata, Allah ta'ala ya samar da halittu wato ta fuskoki huɗu don mu gano cewa Allah mai iko ne akan komai. Fuska ta farko, Annabi Adam alaihi salam, Allah ya samar da shi ba daga uwa ba daga uba ba. Fuska ta biyu, Hawa alaihi salam, Allah ta'ala ya samar da ita daga uba babu uwa, ma'ana daga Annabi Adam alaihi salam. Fuska ta uku, Annabi Isa da Maryam alaihi salam, Allah ya samar da shi daga uwa ba tare da uba ba. Sai kuma sauran halittu, sauran 'yan adam, Allah ta'ala yana ƙaddara samar da su ne ta hanyar uwa da uba. Duka wannan don mu gano mai yarda cewa Allah mai iko ne akan komai. Shi yasa a wata aya Allah ta'ala ya yi raddi ga kafirai, musamman Nasara da suka riƙe Annabi Isa ɗan Maryam abin bauta, suka ce Allah ne shi, wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce na uku ne daga alloli, shi Isan Allah ne, Maryam Allah ce, kuma shi ma Allah Allah ne. Me yasa suka ce haka nan? Saboda wai ta haife shi ba tare da wato uba ba. Shine Allah ta'ala ya ce in wannan abin mamaki ne wanda har zai sa ku ba shi matsayin uluhiyya tunda an haife shi ba tare da uba ba, ai samar da Annabi Adam alaihi salam shi ya fi zama abin mamaki. Ya ba a ce shi Allah ba ne, sai Isa a ce shi ne Allah? An ana ganin shi bai da mahaifi, kawai an haife shi ne, to ai Annabi Adam alaihi salam ba mahaifin ba mahaifiya. Shine Allah ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Ai kwatankwaci ko misalin Isa, halittar shi da aka yi daga mahaifiyar shi kawai ba tare da mahaifi ba, wato wannan halitta tashi a wajen Allah kwatankwacin halitta Annabi Adam ne. In Annabi Isa alaihi salam abin mamaki ne, ai Annabi Adam ya fi zama abin mamaki. Sai Allah ya ce khalaqahu min turabin, shi Annabi Adam Allah ya halitta shi ko ya halicce shi daga ƙasa wadda aka jiƙa, aka tsima, ta bushe, aka sura mata rai. Thumma qala lahu kun fayakun, sannan Allah ya ce mishi ka zamanto cikakkiyar halitta, sai ya zama. Idan wannan har zai zama abin mamaki har ku riƙe shi abin bauta, to shi kuma wancan wani kallo za ku mishi? Saboda haka nan aya da Allah yake nufi kenan wata hujja, wani dalili wanda zai nuna mana ƙudura ta Allah, iko na Allah akan aikata duk abin da ya so. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya sa Annabi Isa ɗan Maryam da mahaifiyar shi zamanto dalili ne akan samuwa Allah da wahadaniya da ƙudura ta Allah. Ya ce wa awainahuma, kuma mun zaunar da su ila rabwatin, a wani wuri jigawa jigawa. Wasu malamai suka ce kamar wuri wanda yake teran fila haka, teran fila, wuri wanda yake bai ɗaya, wanda zai karɓi wato ruwa ya fitar da tsirrai, wato wuri mai dausayi. Sai malamai suka ce wani wuri ne wannan? Wasu suka ce Dimashq ne a ƙasar Sham kenan, Syria. Wasu malamai suka ce Guta ce, akwai wani gari Guta ta Dimashq, ita ma cikin Syria, nan ne aka zaunar da su. Wasu malaman suka ce an zaunar da su ne a Ramla, shi ma sunan gari ne a cikin Filistin. Amma Abu Abdullahi al-Qurtubi da Ibn Kathir suka ce magana mafi ƙarfin hujja shine an zaunar da su ne a Baitul Maqdis kenan, Qudus. Duk abin da ya faru ya faru ne a Qudus, saboda abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas wajen fassara wannan aya, yake cewa an zaunar da su ila rabwatin, a wata ƙasa ko wani wuri jigawa, za su ƙararin mai daɗin zama. Ya ce wa ma'inin alma'in alma'ul jari, wuri ne wanda ke da ruwa masu gudana ko'ina, wuri ne wanda ake shuka Kowane lokaci. Sai ya ce Allah ta'ala ya ce, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan. Wannan ya faru ne a Qudus. Saboda haka inda Allah ya zaunar da su, ya zaunar da su ne a Baitul Maqdis. Haka Imam Dahak da Qatada suka ce huwa Baitul Maqdis, kenan shine Qudus. Wannan kuma shine azhar, abin da ya fi bayyana gwargwadon tarihi da malaman tafsiri suka kawo, gwargwadon hujjoji da suka zo a wannan wuri. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya yi haka dan ya zame mana aya. Sannan ya zaunar da su a wuri wanda yake kyakkyawan wuri, ya musu kyakkyawan tanadi, wuri ne amintacce, wuri ne mai daɗin zama, wuri ne mai ruwa. Wannan duka daga cikin ciko na nemomi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma annabi Isa dan Maryam alaihi salam da ita mahaifiyar shi. Duka wannan malamai suka ce yana cikin sakamako na addu'a ta iyaye. To da mahaifiyarta ta mata addu'a, addu'a cewa Allah ta'ala ya rayar da ita kyakkyawar rayuwa. Allah ta'ala kuma ya ce ya karɓa, ya rayar da ita kyakkyawar rayuwa, rayuwa mai albarka, rayuwa mai cike da alkhairi. Saboda haka kuma sai Allah ya mata kyauta saboda wato wannan addu'a. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah yake cewa,
يا أيها الرسل كلوا من طيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
A cikin wannan aya Allah ta'ala yana umartar bayin shi manzanni, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata gare su baki ɗaya, da cewa su ci daga halal na abin da Allah ta'ala ya arzuta su da shi, sannan kuma su tashi su yi aiki mai kyau. Tunda Allah ya ba su halaliya su ci su sha, to kuma su gode ma Allah. Gode ma Allah shine bauta ma Allah. Wannan babu shakka yana nuni akan cewa daga cikin abin da ke taimaka ma bawa ya samu halaliya akwai kyakkyawan aiki. Allah ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, ku ci daga halaliya. Aka ce halaliya shine duk wani abincin da ya ɗauki sifa biyu. Na farko dai mallakinka ne, ka same shi ta hanyar halal, ba sata kai ba, ba zalunci kai ba, babu wani abin da kai na saban Allah wajen mallakar shi. Sannan na biyu, ya ɗauki fuska ta wato amfani, babu sharri cikin shi, babu cutarwa cikin shi, babu wata cutuwa cikin shi, kenan ba ƙazanta ba ne. Na farko naka ne. Na biyu kuma abin karan kanshi wato mai tsarki ne, bai da ƙazanta. Nan so ake kenan ya samu tsarki hissi wa ma'anawi wajen neman shi, wato tsarkakke ne, naka ne. Wajen kuma sarrafa shi, abin da za a cin nan ba musai ba ne, ba wani abin da Allah ya haramta ba ne, ba wata ƙazanta ko cutarwa tare da shi. Shine ake ce ma at-tayyibat. Shine Allah ya ce manzanni su ci daga gare shi. Wannan kuma ƙa'ida ce akan kowa da kowa. Duk wanda zai ci abinci ya tabbatar da abincin nan ya ɗauki sifofi guda biyu. Na farko dai mallakinka ne, halallinka ne. Na biyu, wato ya halatta a ci a shari'a, ba ƙazanta ba ne, ba musai ba ne, ba dunkulallen jini ba ne, ba alade ba ne, ba da wani abin da yake wato Allah ya haramta ba, wannan wato ƙazanta ne shi. Wannan shi ake ce ma tayyibat. Wa amalu saliha, Allah ya ce in kun ci kun sha, ku yi aiki na ƙwarai, ku yi kyakkyawan aiki. Sai Allah ya ce inni bima ta'maluna alim, ni masani ne gami da abin da kuke aikatawa. Wannan aya wasu malamai suka ce ar-rusul nan ana nihin ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu suka ce annabi Isa ake nufi da shi, amma jumhurin malamai suka ce a'a, dukkanin manzanni ake nufi. Wannan kuma shine abin da ya fi ƙarfi, saboda abin da zai biyo baya a cikin ita wannan aya kai tsaye, da kuma maganganu na malamai da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya zo a cikin wani hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lalle Allah ta'ala mai tsarki ne, baya karɓa daga ayyuka, maganganu, mu'amala sai abu mai tsarki. Ma'aikin Allah ya ce wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Kuma lalle Allah ta'ala ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Faqal, sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga dada da tsarkaka na daga abinci.
Wa amalu saliha, kuma ku yi kyakkyawan aiki. Kaga manzanni aka ce su ci su sha daga daɗaɗa tsarkaka na daga abin da Allah ya arzuta su, amma su yi kyakkyawan aiki. Kamar yadda muka sha bayani akan aiki sai mai kyau. Ka duba manzanni ne, amma Allah ya ce ku yi aiki amma mai kyau. Kaga kenan dole aiki sai ya zama to mai kyau. Shi kuma aiki mai kyau dole ana neman shi ne cikin shari'a, a cikin Alkur'ani, a cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ba haka ba, ya zan gano mai kyau ne? Abinda na gano a hankalce ko a ilimance, ilimi irin nawa, cewa mai kyau ne, la'alla wajen wani ba mai kyau ba ne. Haka abinda wancan ya gano ya ce mai kyau ne, shi wancan wajen shi ba mai kyau ba ne. Menene raba gardama? Menene hana saɓani? Shine nassi. Mu koma ga nassi, abinda Allah ya ce mai kyau ne ko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ce mai kyau ne, shikenan mai kyau ne, to shi za mu ci wajen aiki kuma shi za mu aikata. Abinda ya ce bai da kyau, Allah ta'ala ya ce bai da kyau, kuma akin Allah ya ce bai da kyau, to wannan ba mai kyau ba ne. In muka koma a cikin irin wannan, to mun samu haɗuwar kai. Saboda haka aiki mai kyau shine aikin da ya dace da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan sai yake cewa wa amalu saliha, ku yi aiki mai kyau. Inni bima ta'maluna alim, ni ina ganin ayyukanku. Wa qala, kuma Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dada da tsarkaka daga abin da muka arzuta ku. Kaga Allah ta'ala ya ce manzanni su ci mai kyau daga abin da ya arzuta su, yace su ma masu imani su ci mai kyau daga abin da ya arzuta su, in an ce a yi aiki mai kyau. Sannan sai ma'aikin Allah thumma zakara rajula, sai ya ambaci wani mutum, ya kawo misalin wani mutum, yutilu safara, wanda ya dogo tahiya, a shafa ya yi kututu da kura, a gabara, ko kuma ya yi kace-kace, gashin shi ya tashi ba shata, a gabara ya yi kura, ya mudda ya daihi ila sama, ya daga hannun shi a lokacin sama, ma'ana yana roƙon Allah, ya Rab, ya Rab, yana cewa ya Allah, ya Ubangiji. Sai ma'aikin Allah ya ce wa mat'amuhu haramun, abincin shi haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shan shi haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafin shi haramun ne, wa guziya bil haram, kuma an shayar da shi, ma'ana ya tashi akan haramun, ko guzurin da ya ɗauko ma haramun ne. Sai ma'aikin Allah ya ce fa anna yustajabu la, ta ya za a amsa mishi addu'ar shi? Nan shahid shine aiki mai kyau, cin abinci mai kyau mai tsarki yana sa mutum ya roki Allah ya karɓa. Akasin wannan kuma yana hana mutum, yana sa wato mutum ya roki Allah, Allah ba zai karɓa mishi ba. In mutum na so ya roki Allah, Allah ya karɓa, ya kiyaye abincin shi zan mai tsarki halaliya, ya yi aiki aiki mai kyau, ya nisanci haramun, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa mishi. Haka daga cikin sharaɗan karɓa addu'a akwai tsafta. Shi wannan aka ce kututu yake, busus yake, bai da daɗin kallo, ya daga hannu yana roƙon Allah, ba tsari, ba shata, ba wani abu, kawai haka nan. Saboda haka malamai suka ce daga cikin sharaɗan karɓa addu'a akwai wato tsafta. Shi yasa dukkanin annabawa kullun cikin tsafta suke. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya kicin taharnuwa yace ina ganawa da wanda ba ku ganawa da shi, shine mala'ika, su kuma ba sa san warinta. Shi yasa ya ce wanda ya ci daga wannan abubuwa guda biyu ya nisanci masallatanmu, taharnuwa ɗanya ko albasa, mutum ya ciwo kai tsaye, dole ko ya wanke baki ya kawar da wannan warin, ma'aikin Allah ya ce ko kuma ya nisanci masallatai. Duka wannan tsafta ce. Saboda haka tsafta abu ne mai girma daga cikin al'amura na addinin musulunci. Allah ta'ala ya shirya da mu. Saboda haka Allah ya ce idan an ci daga nemomin shi, an sha daga nemomin shi, an shiga an fita, an hau an sa daga nemomin shi, to kuma a gode ma Allah. Gode ma Allah shine bauta ma Allah. Wa amalu saliha, ku yi aiki mai kyau. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ta'ala da ya ambaci nema wadda ya ma Annabi Dawud alaihi salam, sai ya ce ma Annabi Dawud ya gode ma Allah. Godiya Allah shine ya bauta ma Allah. I'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiy shakur. Wasu malamai suka ce daga cikin sifofi na wato abinci na halal, mafi halacci ko kuma mafi wato tsarkin abinci shine abincin da ka nema da kanka da ƙarfinka. Abin da ka je ka nema ya fi kowane abinci tsarki. Da aka ce kulu min at-tayyibati, can kuma kulu min tayyibati, abin da ake nufi ka tashi ka motsa ka yi aiki ka ci daga wannan. Suka kawo hujja da hadisin Annabi Dawud alaihi salam wanda ma'aikin Allah yake cewa Ya kasance yana ci daga abin da hannun shi ya aikata, da kuma sauran nasi wanda suka yi nuni akan muhimmanci na motsawa. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min nabiyin, babu wani daga cikin annabawa, illa ra'al ghanam, face ya yi kiwon dabbobi, dan ya yi mi? Dan ya nema ya ci daga halalin shi. Wa suka ce qalu wa anta ya rasulullah? Sahabbai suka ce har kai ya ma'aikin Allah? Qala, ya ce na'am, ya ce eh har ni. Kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka, na kasance ina kiwo akan wasu yan kwabbai, dan canji kenan da ake bani dan kadan ga mutanen Makka. Wannan hadisi ne Imam al-Bukhari. Haka a cikin Sahih al-Bukhari ma'aikin Allah yake cewa anna Dawud alaihi salam, lalle annabi Dawud amincin Allah ya tabbata gare shi, kana ya akulu min kasab yadihi, ya kasance yana ci daga aikin hannun shi. Suka ce wannan shi ake ne da cewa kulu min at-tayyibati da kuma kulu min tayyibati. Sai ka samu magabata suna da hanyoyi da yawa da abin duniya yake shigo musu, amma wajen su ci su sha sun yi zaɓen su ci daga abin da suka samu na zuwa jikinsu, aiki kenan. Shi za mu samu kowane annabi yana da sana'a, don mi? Daga wannan sana'a yake ci. Da wani abin da ya shigo ba ta wannan ba, galibi rabar da shi suke, wanda su suke ci su sha a gidansu daga abin da suke zuwa su yi wahala ne. Ko dai wani ya kira ya ce ya sha ya ciyar da iyalin shi, wani ya je ya yi kiwo, wani ya je ya yi sassaka, wani gashi nan dai sana'o'insu daban-daban, wani tela ne kamar da aka yi bayani. Saboda mi? Mafi tsarkin abin da mutum zai ci, abin da ya motsa ya wahala. Ko da sauran akwai halal da yawa, wannan ya fi. Malamai suka ce shine Allah ya ce kulu min at-tayyibati. Shi yasa babu wani annabi, babu wani manzo sai da ya motsa ya aiki, kuma a nan yake cikin aikin. Haka akwai cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana nuna mana cewa mutum ya tashi ya ɗauki gatari da wani guntun igiya ko tsawo ko bawa, ya je ya saro itace ya ɗauko a kan shi, ya zo ya saida ya ci abinci daga halaliyar shi, ya fi ya je ya tara hannu ya roƙa ko a bashi ko a hana shi. Duka wannan yana ƙarƙashin wannan fasara. Malamai suka ce kulu min at-tayyibati ko kuma kulu min tayyibati yana nufin ka ci daga aikin da kai. Kinan ƙari ne akan wancan, ka ci daga abin da ka nema in so samu ne, sannan duk abin da zaka ci ka tabbata halaliya ne, da ka je kai wahala din ba satowa kai ba, na ita ma sata sai ka wahala za ka yi, ba ƙwace kai ba, ba wata yaudara ba, ba wata kasuwa da aka haramta ba. Sannan kuma shi karan kanshi abin da za ka ci din kai aiki da shi ya zamanto mai tsarki ne, shari'a ba ta haramta shi ba. To idan ya samu wannan guda uku, malamai suka ce babu abin da ya kai shi tsarki, ba abin da ya kai shi albarka kuma ga bawa, sannan babu abin da ya fi sa bawa ya yi tasiri a cikin maganganun shi da mu'amala kamar wanda ya haɗa wannan. Allah ta'ala ka shirya da mu. Na'am.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan shi yasa malamai suka ce mafi ƙarfin fassara shine duka manzanni aka ma wannan umarnin. Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum, kuma lalle wannan ita ce wato hanyarku, shine tafarkinku, shine addininku. Ummatan wahidatan, tafarki ne kwara ɗaya. Wa ana rabbukum fattaqun, kuma ni ne Ubangijinku, ku ji tsoro na insha Allah. Nan Allah ta'ala yana bayyana mana cewa addinin annabawa da manzanni dukkan shi addini ne kwara ɗaya, duka sun haɗa akan addini ɗaya, sai ɓangaren rassa furu'a na shari'a nan ne ake samun bambanci. Wannan Allah ya ce da kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane annabi, kowane manzo mun sa mishi manhaji, mun sa mishi shari'a. Kenan rassan shari'a wasu hukunce-hukunce sukan bambanta daga al'umma zuwa al'umma. Haka nan manhaji, hanyar da kowane annabi yake bi, salo na tahiyar da da'awa din kira da mu'amala da mutane, kowa da irin nashi, amma asalin gundarin manufa ɗaya ce, shine an yabudullaha wajtanibu tagut. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an yabudullaha wajtanibu tagut. Allah ya ce kowace al'umma mun aiko mata manzo na musamman, farkon abin da yake kira abota ma Allah shi kadai, a nisanci dagut. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. La ce mu aiko wani manzo ba gabaninka ya Muhammad, Babu wani manzo da muka aiko ko guda face abin da yake zuwa yake kira akan shi abu ɗaya ne na farko, shine ka bauta ma Allah shi kadai, ba abin bautar cancanta sai Allah. To kaga anan sun haɗu, amma a cikin rasa ana iya samun bambanci. Shi yasa Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Nan umma ma'ana shi milla, tafarki, addini. Lafazin umma yana iya zuwa da ma'anoni da yawa. Nan ma'anar shi inna hadhihi ummatukum, lalle wannan tafarki naku, wannan hanya taku, wannan addini naku, ummatan wahida, wato tafarki ne ɗaya, kowa akan shi yake, ko na annabi ko na manzo. Zai kan zo wani lokaci umma ma'anar shi jagora, shugaba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Lalle annabi Ibrahim ya zamanto jagora ne, jagora ne, mai tsoron Allah ne, mai tsayuwa ne akan tafarki mai kakke, mai karkace ma duk wata bata, duk wani shirka da kafirci, bai zamanto daga cikin mushrikai ba. Kaga nan umma shugaba ake ne, jagora ake ne, abun koyi. Wani lokaci umma yana nufin wato a lokaci, wani ɗan lokaci, kamar yadda yake cikin suratu Yusuf ko, wadda karaba da umma ana unabbikum bi ta'wilihi fa arsilun. Bayan sarki ya yi mafarki, ya nemi fassara bai samu wato fassara ba wanda ya gamsu da ita, yasa a nemo mashi masu fassara ko ina. Annabi Yusuf alaihi salam yana gidan kaso, ya ji labari, ya ce shi ya san fassara, ko kuma shi wannan da suka yi kaso tare da shi, da ya je ya fassara mafarki kala-kala, sai ya san cewa ya san fassara. Shikenan da ya zo sai ya manta, ana ta wannan yawon neman fassara sai ya manta. Can yana tunawa sai ya ce zan kawo muku fassara wannan mafarkin, fa arsilun, ku aika ne. Shine wadda kada sai ya tuna ba da ummatin, bayan dan lokaci. Kun ga nan umma ya zama wani dan lokaci, muddatu min zaman. Wannan kuma umma shine tafarki. Haka suke cewa mushrikai, inna wajarna aba ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Mun sami iyayenmu da kakanni akan wata hanya ta addini, kuma muna nan akan wannan hanya. Kawai kenan umma yakan iya zuwa da fuskoki daban-daban. Anan milla yake nufi, inna hadhihi ummatukum, wannan hanya da Allah ya shata muku manzanni da annabawa, yace ummatan wahida, hanya ce ɗaya, kowa ya zo akan ta yake kira, sai dai ɓangaren rassa da muka yi bayani. Sai Allah ya ce wa ana rabbukum fattaqun, ni ne ubangijinku, ku ji tsoro na. Kenan ar-rabbu shine al-khaliqu raziqul mudabbir, wanda ya samu wannan sabobi shine abin tsoro, sannan kuma shine abin bauta, sannan kuma ba a hada shi da kowa. Kamar yadda a can wajen rububiyya din bai hadu da kowa ba, to haka na wajen uluhiyya ba a hada shi da kowa. Haka na a sabobin shi da ayyukan shi da sunayen shi ba a hada shi da kowa. Saboda mi? Saboda kadaito shi a cikin rububiyya. Shine ar-rabbu shi kadai, al-khaliqu mahalicci, ar-raziqu shi ke ba kowa, al-mudabbiru shi ke tahiyar da al'amuran kowa. Saboda haka wanda ya ɗauki wannan sabobi ya cancanci a bashi dukkanin uluhiyya shi kadai, kada a hada shi da kowa a cikinta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ana rabbukum, sai ya ce fattaqun, ku ji tsoro na. Me attaqwa? Shine ibada din, imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi, shine attaqwa. Mutum ya bar sabon Allah, ya bar abin da Allah ya hana, ya rungumi abin da Allah ya sa, shine taqwa. Saboda haka anan ku bauta mani kenan ni kare, ni ne ubangijinku. Kenan ɓangaren rububiyya wato ifradullahi bi af'alihi, shi kadai ne. Wa ana rabbukum fatta.